Barkamu da kasancewa tare da ku a cikin labaran PNB wanda ni Salisu Ibrahim Gadas zan karanto muku. Ɗan bindigan Zamfara Bello Turji ya shirya miƙa wuya, in ji CDS. Ma'aikatar noma ta Najeriya ta ce za ta gina ɗakunan gwaje-gwajen nau'i na ƙasa a jihar Kano. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana buƙatar dala miliyan 910 domin shawo kan matsalar wato jin ƙai a arewa maso gabashin Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce lokaci yayi da ya kamata su fara gani a ƙasa. 'Yan Siriya da suke komawa gidajensu bayan yaƙin wato basasar ƙasar yayin da wato sauke wato sanadin hamɓarar da gwamnatin Assad. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta doke wato Enyimba International ci 2-0 a kwantan wasan wato mako na 14 na gasar Premier League ta ƙasar. Yanzu kuma masu kallon mu, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Christopher Musa, shugaban hafsan tsaro wato CDS, ya bayyana cewa Bello Turji, wani ɗan fashi da makami da ke aiki a jihar Zamfara, ya bayyana aniyar miƙa wuya. A cewar CDS, ƙoƙarin da sojoji suke yi ya kai ga kawar da na biyun wato Bello Turji da wasu manya-manyan hafsoshin soja, wanda ya bawa wato shugaban cikin ya bar shugaban cikin halin ko yaya nika yi. Musa ya ce mun batar da babban kwamandan wato kwamandan shi wato Turji na biyu da mafi yawancin muƙarrabansa. A yanzu a tilasta masa sakin wato da dama daga cikin muƙarraban shi. Kwanan nan ya fara cewa yana son komai, baya son komai, a shirye yake ya miƙa wuya, in ji shugaban hafsan tsaro wato Musa. Musa ya amince da matsalolin da ake samu wajen bin diddigin Turji da ƙungiyarsa saboda motsinsu da kuma abubuwan da suke amfani da shi. Musa ya kuma nuna damuwarsa kan hanyoyin samun tallafin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, yana nuni da cewa wasu ƙasashen waje da ke kishin ciki wato ci gaban Najeriya na iya taimaka musu. Hukumar ta CDS ta kuma yi hasashen cewa wasu ƙasashe na iya ƙoƙarin tada zaune tsaye a Najeriya. Mutane ba su fahimci cewa ƙasashe da yawa suna kishin mu ba. Wasu ma sun yi hasashen cewa ba za mu tsira ba a shekara ta 2015 da ta wuce. Duk da hakan, muna nan a shekara ta 2025 har yanzu a tsaye da kafafuwanmu. Ya kuma yi nuni da cewa sojoji za su ci gaba da zafafa hare-hare a yankin arewa maso yamma a ƙoƙarin da suke na ganin an kawo ƙarshen 'yan fashi da ta'addanci a baki ɗaya a ƙasar. Ma'aikatar noma ta Najeriya ta ce ta gina wato ɗakuna gwaje-gwaje na nau'in ƙasa a ƙananan hukumomin jihar Kano wato 44. Ma'aikatar ta ce dukkanin bincike za su taimaka wa manoma wajen tantance irin shukar da ta dace su yi a gonakinsu yadda za su yi yabanya mai kyau. Ƙarƙashin shiri na an zaɓi jihohin Kano da Oyo don yin gwaji, inda ake fatan samar da na'urorin zamani da ƙwararrun ma'aikata. Alhaji Isa Isiyaku Hotoro, babban jami'in ma'aikatar harkokin noma da bunƙasa samar da abinci ta tarayya da ke jihar Kano, shine ya wakilci minista ma'aikatar a wajen wani taron tattaunawa game da yadda za a samar da wato ɗakunan a jihar Kano baki ɗaya. A wani mataki inda wato wata mataki na inganta muhalli mai ɗorewa da kuma kiyaye lafiyar al'umma, ofishin kula da kwatoci na Lagos ya a ranar Juma'a ya sanar da rufe wasu wurare da dama saboda saba ƙa'idodi na muhalli kamar yadda dokar kula da muhalli ta shekara ta 2017 ta bayyana. Kwamishinan muhalli da ruwa na jihar Tokunbo Wahib ne ya sanar a shafinsa na X. Daga cikin wuraren da abin ya shafa har da wani gidan wanka da ke ƙarƙashin gadar wato Levenis Bus Stop a Pangu da kuma kasuwar Ebute Ero Block N. An garkame gidan ne bayan da jami'an zuba Wato bayan an gargaba gidan ne a lokacin da aka kama su da wannan wato ƙarancin bin doka a unguwanni da dama tare da karya dokar jihar. Ita kuwa kasuwar Ebote Ero an rufe ta ne saboda haɗe hanyar ruwa da na najasa zuwa magudanar ruwa a ranar Juma'a da ta gabata. Manajan daraktan hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa, wato FAAN, Olubunmi Kuku, ta yi barazanar cewa idan ta gaji da aiki na shugabar hukumar, za ta yi jefa ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Kuku ta bayyana hakan ne a lokacin da take amsa tambayoyi da suka shafi harkar sufurin jiragen sama a gidan talabijin na Television Continental a ranar Alhamis. Shugabar hukumar ta FAAN, wadda ta ce ta tattake wato abubuwa da dama domin ganin cewa ta yi watsi da duk wani abu da ke faruwa a hukumar, kuma ba ta tsoro ta ci gaba da wato watsi ko kuma take duk wani abu da ya kamata ta take domin ci gaban aikin baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya mayar wa Jonathan Paraguay wato zamani rawaninsa na sarkin Firaga. BBC ta rawaito daga Channel TV cewa gwamnan ya ce ya mayar wa sarkin rawaninsa ne bayan kotun ma'aikata ta jihar ta yanke hukuncin soke cire masa rawani. A zamanin tsohon shugaban, wato tsohon gwamnan jihar, Malam Nasiru El-Rufa'i ne aka tuɓe rawanin sarkin, amma daga bisani sarkin ya kai ƙara kotu, inda a ranar 14 ga watan Yuni na shekara ta 2024 kotu ta soke wato cire masa rawani. Uba Sani ya taya sarkin murnan komawa a kujerarsa, sannan ya kira wato ya yi kira gare shi da ya yi ƙoƙarin yin adalci da kuma kada ya nuna bambance-bambancen addini ko kuma ƙabilanci a ƙasar gaba ɗaya. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta yi kira ga 'yan Najeriya su fara shirye-shiryen dakatar da amfani da kamfanonin sadarwa domin nuna adawarsu da rashin amincewarsu kan ƙarin kaso 50 da aka yi a wato kuɗin kira da kuma na data wannan gwamnatin tarayya ta yi. A wata sanarwa da wato NLC ta fitar a ranar Laraba, ta ce ƙarin kuɗin rashin adalci ne ga 'yan Najeriya, kuma wannan a lokacin yanzu da ƙasa ke fuskantar ƙalubale na tattalin arziki da kuma wato rashin samun abubuwan da aka yi. Shugaban na NLC, Joe Ajaero, ya bayyana damuwarsa kan ƙarin, inda ya ce wannan matakin wanda ya zo a daidai lokacin da ma'aikata da kuma sauran 'yan ƙasa suke fama da matsanancin rayuwa da kuma tattalin arziki wato wanda ke faruwa a cikin ƙasar baki ɗaya. Ya nuna cewa harkokin sadarwa na cikin abubuwa masu mahimmanci domin sadarwa da neman labarai, kuma ya nuna cewa mafi yawancin 'yan ƙasan waɗanda suke karɓan albashi na ƙarancin albashi wato 70,000 suna kashe kusan a kaso 10 a cikin ɗari na wato albashinsu, wanda kuma wannan ƙarin zai iya zamantowa ya kai su ga wato sun kashe misali naira 10,500 a cikin kuɗin da suke karɓa na 70,000. Yanzu kuma masu kallon mu, lokaci ne da za mu je labaran ƙetare. 'Yan Siriya da suke komawa gidajensu bayan yaƙin basasar ƙasar ya yi sauƙi a sanadiyar wato hamɓarar da gwamnatin Assad suna cikin da fargaba wato fargaban bama-bamai da aka binne a ƙarƙashin ƙasa. Akalla mutane 144 ne, ciki har da wato ƙananan yara guda wato 27 ne suka rasu a sanadiyar wato ragowar bama-baman da suka tashi a wato a cikin yankin. Jami'an taron White Helmet na Syria sun bayyana wa BBC cewa yawancin waɗanda suka rasu manoma ne da kuma waɗanda suke ƙoƙarin komawa gidajensu. Ministan tsaron ƙasar wato Nijar, wato Janar Salifu Mudi, ya ce rundunar tsaro na ƙasashen wato AES sun kusa Fara aikin haɗin gwiwa domin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasashensu baki ɗaya. Ya bayyana haka ne lokacin da yake gabatar da sakamakon ayyukan tsaro na tsawon watanni 18 da suka yi kan ragamar mulki ƙasar bayan kifar da wato gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum a watan wato Julai na shekara ta 2023. Kazalika ya ambato wasu matsaloli da suka hada da yadda ya ce ƙasar Benin da wasu ƙasashen Turai sun kama wato sun kame wa Niger wasu motoci da jirage da sauran wato kayan yaƙi da Niger ta wato da Niger a ƙetare baki ɗaya. Wata gobara mai ƙarfi ta sake tasowa a yankin Los Angeles wanda ta sa aka fara kwashe dubunnan mutane daga yankin zuwa wani wurare daban-daban. Gobarar ta taso ne daga kimanin tafiyar mil 45, wato kilomita 72 ta arewa maso yammacin birnin na Los Angeles a ranar Laraba, a kusa da wani tafkin Kasta mai tsaunuka da dama, kuma akwai gidajen mutane da makarantu a kusa da wajejen. Yanzu kuma sai labaran wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta doke wato Enyimba International da ci 2-0 a kwantan wasan na mako na 14 na gasar Premier League ta ƙasa da ƙungiyoyin biyu suka fafata a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a jihar Kano a ranar Alhamis. Dan wasan gaba na Kano Pillars, Adamu Musa Adamu Oscar, ne ya zura wa Kano Pillars wato dukkanin wato balabalan guda biyu da samun wato da aka samu a minti na 26 da kuma minti na 70 da wato 72 na wasan. Dan wasan wato da wannan nasarar sai masu gida ta dawo kan wato matsayinta na bakwai a jadawalin wato matsayi na ƙungiyoyin da suke fafatawa a gasar, yayin da Enyimba ke kan matsayinta na takwas. Nottingham Forest na mayar da hankali sosai kan neman ɗan wasan gaban wato na Wolves da kuma Brazil Matheus Cunha a wannan wata na Janairu a ƙoƙarin na riƙe wuta domin ganin ta ja gasar wato ta je gasar zakaru na Turai wato Champions League. Arsenal ma na tunanin aiwatar da wato sayo Cunha mai shekaru 25 a watan Janairu. Chelsea na shirin ci gaba da tattaunawa da wato Manchester United domin ɗaukar ɗan wasan Argentina Alejandro wato Garnacho mai shekaru 20 wanda aka yi wa kuɗi fan miliyan 50. Chelsea na son a zuba mata tsabar kuɗi aƙalla euro miliyan 70 kan wato kafin ta bayar da ɗan wasanta wato na ɗan asalin Faransa Christopher Nkunku wanda Bayern Munich ke buƙata. Duka duka a nan muka zo ƙarshen labaran, amma kafin mu tafi ga kanan labaran. Wato Christopher Musa ya bayyana cewa Turji na dab da miƙa wuya ga hukumomi. Ma'aikatar noma ta Najeriya ta ce za ta gina wato ɗakunan gwaje-gwaje nau'in ƙasa a jihar Kano. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana buƙatar dala miliyan 910 domin shawo kan wato matsalar jin ƙai a arewa maso gabashin Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce lokaci yayi da ya kamata a wato a gani a ƙasa. Wato ministan tsaron ƙasar Nijar wato Janar Salafu Mudi ya ce rundunar tsaro na ƙasashen AES sun kusa fara aikin wato haɗin gwiwa domin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasashen baki ɗaya. 'Yan Siriya da suke komawa gidajensu bayan yaƙin basasar ƙasar ya yi sauƙi a sanadiyar hamɓarar da gwamnatin wato Assad. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta doke wato Enyimba International da ci 2-0 a kwantan wasan na mako na 14 a gasar Premier League ta ƙasar. To duka duka dai iya nan muka zo ƙarshen shirin namu na labaran yau. A madadin waɗanda suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku bisalam.